Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sai lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan kuma shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗa wasu mai batutuwa domin tattaunawa a cikin shirin. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau ina taya daukacin 'yan Najeriya duka, ina taya mu farin cikin zagayowar wannan rana ta ranar tunawa da samun 'yanci. Wato yau dai Najeriya ta cika shekara 60 da wato a shekara yau Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai, ma'ana yau shekara 64 da haihuwar 'yancin kai a Najeriya. Shin wannan 'yancin kai da ake ta magana, an bi dare an bi rana zuwa yanzu, menene wato aka gani aka samu? Domin kuwa wasu za su iya kiran wannan shekara da shekarar juyayi, wasu kuma shekarar bakin ciki, wasu kuma shekarar abin haushi, wasu kuma a shekaran suka ciccika aljihunansu da kuɗaɗe. Ina amfani da wannan dama ina mika saƙon godiya ga su Yasmin da Amira da Suhaila da ke anguwar Sauna da ke jihar Kano. Ina godiya ƙwarai da gaske, tare da Hajiya, ina godiya, Allah ba zumunci, tare da wato girmamawa ƙwarai da gaske. Baya ga wannan batu da muke son mu tattauna, amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu je mu hutun takaitaccen lokaci. Alabashi don muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku tun farko cewar a yau shirin namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato a samun 'yancin kai na Najeriya, wanda a shekarar alif dubu ɗaya da ɗari wato da ɗari ɗaya wato 1914 ne dai wato aka haɗa yankunan kudancin Najeriya wato da yankin arewacin Najeriya don samar da wato ƙasa wato Najeriya, wato ƙasa ɗaya kenan, wadda aka wato a da wadda ke da iyakokin Najeriya ta wato zuwa ƙarashin shekarun 1950, inda aka fara kururuwan neman 'yanci a ƙasashen Afirka wato daga daular wato a saboda rukushewar ita daular wato a Burtaniya a wancan lokaci din. Hakanan kuma wato ya zama 1 ga watan Oktoban shekarar 1960 wanda aka samar da 'yancin kan Najeriya. Mun san cewa akwai a wancan lokaci din, idan za ka yi tuna da kuma bibiyan tarihi, za ka ji irin waƙoƙin irin su Sarkin Tashan Katsina suna da su Mamman Shata suna cewa Najeriya ta zame mana mai gaskiya, daular Usman Dan Fodio da dai makamantansu. A yau Najeriya take bikin samun cikan wato cikar wato a 64 da samun 'yancin kai na Najeriya. Hakanan kuma a wannan ranar ne ake ba da hutu, ma'ana kowa yake kasancewa a gida, ma'aikatan gwamnati wasu suke zazzaune, wasu suna wasu harkokinsu dai saboda dai girmama da kuma jin daɗin wannan rana. Idan aka tuna a wannan rana ne aka yi bayan gwagwarmayar da aka yi ta aka tabbatar da wannan rana ta 1 ga wata na 1960 na samun 'yancin kan Najeriya, wanda gwamnati ita take ɗaukan wato nauyin gudanar da waɗannan bukukuwa ɗin, wanda akan samu makarantu, akan samu hada sojoji da 'yan sanda inda suke yin fareti domin dai murnan. A wancan lokacin, kada ku manta, kudancin ƙasar nan da arewacin ƙasar nan suna rabe ne, inda bayan an haɗe su ne, in ba ku manta ba, kamar yadda na gaya muku, a 1914 ne aka yi nasarar wato haɗe wato kudancin ƙasar nan da arewacin ƙasar nan, inda ya zama Najeriya guda, Najeriya ƙasa guda ɗaya a lokaci ɗin.
Sannan akan ba da hutu, hutun makaranta da hutun aiki, wanda a yau kamar yadda muka sani rana ce ta ranar hutu wanda gwamnatin tarayya take warewa. Haka duk ƙasar nan ko ina yau rana ce ta ranar hutu. Me yasa? Saboda rana ce ta ɗaya, duk 1 ga wata shine ranar da ta zago na me na cikar shekara, wato yau dai cikar shekara 64 ne da samun 'yancin kai, wato da Najeriya ta samu daga Turawan mulkin mallaka na Burtaniya. Hakanan kuma akan gudanar da bukukuwan a ma'aikatu, musamman ma ma'aikatar cikin gida da kuma ma'aikatar wajen cikin gida. Hakanan mazauna Najeriya kamar musamman ma a ƙasar Burtaniya da ƙasar Amurka akan samu irin waɗannan tarurruka ɗin. Yau za ka gansu suna halare domin murnar cika wato ragowar da aka ba da 'yanci a wa Najeriya. An yi kiyasin akan samu halartar mutane akalla 70,000 zuwa 80,000 da 'yan kai a ƙasashen, wato a Amurka, da wanda kuma taro ne wanda yake mafi yawa a wancan lokaci din da ake ta magana. Sannan kuma akan yi faretin wato a girmamawa, ana gudanar da faretin sojoji na farar hula na shekara-shekara a dandalin Eagle Square tare da wato halartar manyan mambobin majalisar ministocin shugaban kasa a wani jan wani taron shugaban kasa a matsayinsa na babban kwamanda da kuma kwamandan rundunar tsaron shugaban kasa ya ziyarci jami'an tsaro, wadda sojojin Najeriya na ruwa da na jiragen sama da na sojojin kasa da jami'an tsaro duka za a haɗu a wannan rana. Dai rana ce ta 1 ga watan Oktoba shekarar 2024, wanda shi ne ya zama Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yancin kan Najeriya, da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Shin ha yanzu muna da wannan 'yancin, ko kuma dai 'yanci ne a baki amma kuma a can zuciya ba batun maganar 'yanci aka bamu ba? Menene batun maganar 'yanci? A lokuta da dama mukan so mu ji menene shi 'yanci ɗin karan kansa, domin ƙasa ta zama tana cin gashin kanta, tana gudanar da abubuwanta, kominta tana gudanar da shi akan me bisa wato a kundin tsarin mulkinta, da ma'ana tana cin gashin kanta kai tsaye ba tare da wani misali ɓata lokaci ba. To kaga kenan idan har aka ce yau ƙasa tana cin gashin kanta, kenan ba ta da buƙatan wata ƙasa ta zo ta yi mata katsalanda ta wajen tattalin arzikinta, ta duk wani abu da ya shafi ƙasan, saboda yanzu ƙasa ce mai cin gashin kanta, ƙasa ce cikakkiyar ƙasa. Amma ina gizo ke saƙa? Me yasa Najeriya suka bari wasu ƙasashe suke yi musu katsalanda? Me yasa 'yan Najeriya suke ba da kai bori ya hau? Me yasa ake amfani da 'yan Najeriya ake cin mutuncin Najeriya? Me yasa ake amfani da 'yan Najeriya ake zubar da mutuncin Najeriya a idon duniya? Me yasa ake amfani da 'yan Najeriya ake dagalgala da Najeriya? Me yasa ake amfani da Najeriya ake haifar da wasu matsaloli da suka yi wasu ƙalubale da yawa? Wannan ayar tambaya ce, wannan tambaya ce wanda ake, me yasa wannan abun da duk abun da yake faruwa ɗin nan daɗin nan, duk abun da yake faruwa yana faruwa ne saboda sakaci irin na wasu ɗaiɗaiku daga cikinmu. Me yasa sai a Najeriya? Yanzu kai ɗan Najeriya ka isa ka je ka samu ba Amurke ka haɗa baki da shi ka shigar da ƙwaya, ko kuma ka shigar da wasu lalatattun abubuwa, ko kuma wasu haramtattun abubuwa, kai ko ta haramtacciyar hanya ce, ɗan kishin ƙasa wanda yake yana jin cewar ƙasar nan ƙasar ce bai zai taɓa yadda ya baka kai bori ya hau ba, bal ma sai dai ya tona maka asiri a kama ka. Amma me yasa mu a Najeriya kullum ake samun irin waɗannan matsalolin? Me yasa 'yan Najeriya za ku tafi wasu ƙasashe ku zo ku yi smuggling, ku shiga da ku yi fataucin miyagun ƙwayoyi? Yau kullum ka ji an kama ƙwaya, an zo da an za a fita da ita daga Najeriya, za a kai ta wata ƙasa. Me yasa kuke so ku dawo mana da ƙasa dandalin wasu masu ta'ammali da mugayen ƙwayoyi? Su waye? 'Yan ƙasa ne suke wannan abun, ba wai baƙi ba. Saboda babu yadda za a yi baƙo ya samu daman ya yi waɗannan ababen ba tare da me ba, ba tare da goyon bayan ɗan ƙasa ba. Ai masu iya magana sun ce wai da ɗan gari akan ci gari. Me yasa? Saboda rashin kishin ƙasa. Ba ma kishin ƙasa, ba ma kishin Najeriya, ba ma jin cewar Najeriya nan ƙasar mu ne. Ba ka gane cewar ɗimbin da Allah, wato ɗimbin arziki da ni'ima da Allah ya maka a ƙasar ka Najeriya, sai ka tafi wata ƙasa ka je ka ga yadda 'yan wani ƙasa suke wulaƙanta. Kai ko da mai kuɗi ne ya tafi a wata ƙasar, komin kuɗinka idan ka tafi wata ƙasa ka zama bawa, ai baƙo ne kai.
Akwai lokaci ƙididdigaggu da zaka fita. Yau wata ƙasa, ƙasashe nawa ne suka wulaƙanta 'yan Najeriya, suka wulaƙanta Najeriya, suka hana su shiga ƙasarsu? Yau muna gani da zaran wani abu ya ɗan faru a nan ƙasa a Najeriya, za ka ji ƙasashen duniya suna gargaɗin 'ya'yansu mazauna Najeriya, suna ce musu su yi hankali da shiga wuri kaza, su kasance a gida, su ringa bibiyan kafafen watsa labarai saboda sanin halin da ake ciki. Wannan fa ƙasashe ne wadda akwai ƙasar da ka fita ci gaba, akwai ƙasar da ka fita tattalin arziki, akwai ƙasar da ka menene Najeriya wanda wasu ƙasashe suke da buƙata wanda kai baka da shi. Me ka rasa a Najeriya shine kyakkyawan shugabanci. Allah ya jarrabi ƙasar nan da shugabanni marasa kishi, shugabanni azzalumai, ba wanda suka sani daga su sai kansu sai 'ya'yansu. Wannan shine zancen magana. Amma Allah ya albarkaci Najeriya malaman addini, Allah ya albarkace ta da arziki na noman ƙasa, na ƙasar noma, Allah ya albarkace ta da man fetur, Allah ya albarkace ta da ruwa, Allah ya albarkace ta da duk wani nau'in kayan itatuwa, lambu, menene, yanayi, hatta yanayin da muke gani yau a yi sanyi, yau a yi zafi, gobe sanyi ko zafi, dukkan waɗannan fa ni'ima ne. Akwai ƙasar da ta rasa wannan matsayin. Me yasa ba za mu ji cewar Allah ya mana ni'ima cikin wannan ƙasa, mu gode masa, mu zauna mu fahimci juna tsakaninmu ba? To kenan ashe ka ga Najeriya, baka da inda ya wuce Najeriya, baka da ƙasar da ya fi Najeriya. Ƙasar nan ƙasar ka ce, dole ne ka zauna ka yi haƙuri, ka rungumi ƙaddara, ka zama ƙasa, ka zama ɗan ƙasa na gari, ka ji cewar Najeriya nan za ka iya ba da rayuwarka akan Najeriya. Kwarai da gaske wani zai ce kai Najeriya za ka ba da ranka ha ba za ka iya ba. Wasu ma akan tutar ƙasarsu suke ba da rayuwarsu. Kana nufin cewar ba za ka iya ba da ranka akan Najeriya ba? To Allah saka Farfesa Ibrahim Makari ya taɓa yin wani magana makamanci abin da nake faɗan nan a cikin karatukansa a nan babban masallaci da ke nan birnin tarayya Abuja, babban masallacin ƙasa da ƙasa. So don haka cikar samun 'yancin kai na Najeriya da ake ta yamaɗiɗi an samu. Ba na so mu shiga mu tattauna matsalolin da suka haifar da cikin shekaru 64 nan. Yawanci maganganu suna mana nauyi ƙwarai da gaske, amma wani lokacin bayan da muka iya dole haka za mu faɗe su, saboda dama kamar yadda muka gaya muku, ni ranaku guda biyu ne idan suka zo su nakan yi dogon nazari, dogon tunani. Akan samu wasu gwamnoni sukan fitar da jawabi su ma irin wannan rana ɗin a jihohinsu, saboda yanzu idan zan iya tunawa yau kamar jihohin Nasarawa da jihar Gombe da jihar ina ne, su kuma yau suna cika shekaru 28 da samun yancin kai na zamowa jiha kenan mai cin gashin kanta. Yau Najeriya ita kuma ta cika shekara 64. To akan samu gwamnonin sukan fitar da jawabansu cewar su zo su yi jawabi ba yadda shugaban kasa ya yi wa 'yan kasa jawabi, ha gwamna shi ma yana yi wa 'yan jihar sa bayani, an samu ci gaba kaza, an samu ci gaba kaza. Yanzu a wannan lokacin wai 'yan siyasa menene, ina ne matsalan, ina ne gizo ke saka? Mu ne matsalan ko kuma ku ne matsalan ko kuma dukkanmu matsaloli ne na ƙasan? Tambaya ce. Shin 'yan siyasa, mu 'yan Najeriya talakawa, mu da kuke mulka, mu ne matsalan ƙasan nan, ko kuma ku da kuke mulkanmu ku ne matsalan ƙasan nan, ko kuma da mu da ku duka mu ne matsalan ƙasan nan? Akwai ɗaya. Saboda irin abubuwan da suke ta faruwa sai ka rasa gane a Najeriya ne kawai za a yi maka karatun ɗaya a tara da ɗaya, alaji ka san fa biyu ne, ɗaya a tara da ɗaya ka san biyu zai baka. A Najeriya ne za a iya ce maka idan ka tara ɗaya da ɗaya sai an tafi da kai an yi maka ɗan waken zagayel, sannan a zo ana ce maka kaza da kaza, ai in ka tara wannan ka tsaya ka ɗauki. Alaji kawai ɗaya tara ɗaya ba mu biyu kawai a wuce wurin. Amma me yasa duk irin waɗannan ci gaba da muke da shi, da muke hankoro, muke kallon wasu ƙasashe da muka girme su suka fi mu ci gaba ta fuskacin tsaro, ta fuskacin tattalin arziki, ta fuskacin walwala da more rayuwa? Yau man fetur ɗin da ake ji da shi a duniya da ta zama gagar badau, muna da shi birjik zube a cikin ƙasa, Allah ya zuba mana shi.
Amma an gagara a samu wasu jajirtattun mutane da za suka sadaukar da rayuwarsu kamar yadda shugabannin da suka gabata suka sadaukar da rayuwarsu akan samar da ƙasar nan. Yau in ba don wayancan shugabannin sun sadaukar da rayuwarsu a wancan lokacin, suka haƙura da jin daɗi, suka haƙura da tara kansu dukiya, suka haƙura da jin daɗin rayuwar nan, suka haƙura da tara wa 'ya'yansu dukiya domin mu mu zo mu mori ƙasar nan. Rashin sa'a aka yi, wasu suka zo suka shiga gaban, watakila da mun fi haka samun jin daɗi da walwala ɗin. Shugabanni suna iya ƙoƙarin su a wani ɓarayin, a wani ɓarayin kuma akwai gazawarsu. Duk wata gwamnati in ta zo sai ta gaya maka cewar, sai ta gaya maka wai gwamnatin da ta gabata wai ta yi barna, wai barna ake gyarawa. Mu ba mu je mun dangwala maka kuri'a don ka gyara mana barnar da wata gwamnati ta zo ta yi ba. Mun kawo ka ne mulki, tunda an san cewar ana barnar nan, to sai a tsaye da barnar chat. A gaskiya ne, abinda ake magana kenan. Ya kamata mu gane ko muna so kowa masu abin da ya kamata shine duk gwamnan da ya zo shi, ba wai mun ce kar a binciki tsohuwar gwamnati ba, a'a, a gane, ba wai mun ce kar a bincike wata tsohuwar gwamnati ba, a'a, amma kamar yadda ma'ana gwamnoni ko kuwa shugabanni sukan fifita wannan abin da ya wuce din fiye da abin da ya kamata su fifita na samar da ci gaba a lokacin da ya dace. Sai a ɓata shekara 1, shekara 2, wai ana binciken tsohuwar gwamnati, ko kuma ana cewa tsohuwar gwamnati ita ta yi barna, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza. Sojoji kan shekara nawa suka yi ne a ƙasar nan suna mulki? Shekara 34 suka yi suna mulki. 'Yan demokradiyya suka zo, 'yan jam'iyyar PDP suka ce sojojin nan barna suka yi, don haka za su gyara barnan da suke. Don haka babu wani shugaba da zai zo shi wai a ce wai a bashi wai shekara guda, wai ba za a iya ce masa an kamun ludayinsa ko ba kamun ludayinsa, babu wannan. A shekara in ka gada ka tafi jihohin nan mana, ka tafi jihohin arewa maso gabashin Najeriya nan, tafi jihar Nasarawa, tafi jihar Bauchi, je ka jihar Gombe ka ga irin ayyukan da gwamnonin suke yi, je ka jihar Zamfara, je ka jihar Kano ka ga ayyukan da yake, je daga cikin ɓangaren jihar Katsina wani lokaci can a baya, je jihar Jigawa lokacin Sule Lamido, je jihar Rivers lokacin da Nyesom Wike yake gwamna. Duk waɗannan gwamnonin kana so ka ce ba su yi aiki ba a ƙasa da kwanaki 100 ɗinsu? To me yasa ba za ka ce? To don haka kawai ya kamata a ce mutane mu fahimci ina aka dosa dangane da wani batun magana. Kar a zo ana ce mana wai a'a kaza da kaza, a'a, ba maganan kaza da kaza. Menene kazar ma ya take? Ka ce kaza da kaza, a'a, bar shi kawai a kaza kawai, kaza kawai, eh, ko kaza ko kaza ko kaza. To afwan, ni ba Kano bane, eh. To wannan kenan. Don haka abu ne mai sauƙi, matsalolin ƙasar nan abu ne mai sauƙi. Ba ma bin doka, ba ma bin ƙa'ida. Shine babbar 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 matsalar mu a ƙasar nan, rashin bin doka da ƙa'ida. Domin rashin doka ne mutum zai ɗaya zai ɗauki haƙƙin al'umma na mutum 1,000 wanda yake wakilta, ba abin da zai faru da shi, ya kwanta. Mu kuma da ya je shi ana yi masa barka da zuwa honorable, ana barka da zuwa alhaji, ana barka da zuwa, you are welcome sir. Saboda me? Ya saci dukiyarku, ya gina manyan gidaje, ya sayi manyan motoci. Lokacin da mutumin nan yake neman yakin neman zaɓe, ka dube shi daga daga, ka dubi rigar jikinsa, ka dubi motarsa, sai an tura take tashi, hayaki ne. Yanzu mutumin nan ya hau wannan kujeran ƙasa da shekara guda ɗaya, ko kuma ƙasa da watanni, ko kuma a cikin zangonsa na farko ya canza gida, ya canza mota. Wai mu zo muna masa Allah san barka. Saboda me? Saboda me za mu masa san barka? Dukiyar ƙasa ya ɗiba fa ya je yake azurta kansa. Mu kuma mun zo muna girmama shi. Saboda me? Saboda an jarrabe mu da talauci da yunwa. Sun iya lokacin zaɓe kawai su ɗauki kuɗi ɗan ɗaiɗaiku kawai shi kenan su je su ɗauka su bamu, shi kenan an wuce da mu. Saboda me? Don haka ba wani mutumin da za mu iya sani mun san ka, mun san ka tun asali baka da kokobo, baka da ko sisi, ka zo ka gwamnati kai kuɗi. Yau mutane ma'aikatan gwamnati nawa ne suke da Kawai shi kenan. Amma dai kun sani. Don haka matsalar Najeriya, a samu shugaba guda ɗaya. Mun yafe ka zo ka ce mana za ka yi wuta, za ka yi ruwa, za ka yi asibiti, za ka yi menene, mun yafe maka, gaya mana kalma guda ɗaya sai mu yadda da kai 100%. Ce mana za ka tabbatar da doka da oda. In ka gaya mana cewar za ka tabbatar da doka da oda, to 100% za mu yadda da kai. Saboda dokan nan shi zai samar da ruwa, dokan nan shi zai samar da wuta, dokan nan shi zai samar da ilimi, dokan nan shi zai samar da kiwon lafiya, dokan nan shi zai kawo walwala da jin daɗi, dokan nan shi ne zai kawo zaman lafiya. Amma in babu doka, ba a bin ƙa'ida. Yau mun zamo muna sha'awar ƙasashen duniya fiye da yadda muke sha'awar ƙasarmu. Za ka samu wani kullum shi burinsa ya bar ƙasar nan. Shekaru 17 ko kuma shekaru 20 da suka wuce, ba na tunanin cewar a cikin anguwanni kaso 30 cikin 100 a ce babu 'yan Nijar. Ko akwai mai shayi, ko akwai mai faskare, ko ka ga mai yankan farce, ko ka ga mai wankin takalmi, ko ka ga mai dai wani abu dai wanda suke leburanci. A yanzu ba kana ganin su? Saboda me? Sun koma ƙasarsu. Je ka duba ƙasar Benin, dakan ba su suke zuwa suke shigowa ƙasar nan suke neman kayayyaki suna yin, su ne masu yi mana fenti, su ne masu yi mana POP, su ne masu yi mana tiles, su ne masu komai. Ina suke yanzu? Sun koma ƙasarsu saboda ƙasarsu ta gyaru. Amma me yanzu? Babu ɗan ƙasa yanzu, ɗan Najeriya an ɗimauta shi, ya rasa ina ne gabar, ya rasa ina ne yamma, sai ɗaiɗaiku ne kawai suke ganewa. Da gangan kuma aka yi wannan. An saka Najeriya cikin wani yanayi, akwai wasu gungu wanda suke gefe, su suke sarrafa ƙasan yadda suke so, in ba yadda suke so su aka yi ba, to ba kai kuma shikenan, sai a ci gaba da yanda, sai su ci gaba da baka matsala. Wataƙila za a iya samu. To don haka kenan kaga ashe matsalar mu ba wata babba bace, ba wata aba bace, ba mutum maganan je ka ka dawo ba ne, sha yanzu maganin yanzu. A samu shugaban ƙasa daga ranar da ya rantse, ya kama rantsuwar kama aiki, a wannan lokacin sai ya ce to a yau abu kaza ya zama doka. Ƙaramin doka, ba batun maganan kuɗi ake ba, ƙaramin doka. A bari ba da misali da ƙaramin doka. Menene ƙaramin doka? Bari mu ba da misali da wutan kan hanya. Ko da yake iri na kamar misali wanda muke karkara ta kila ba mu saba da wutan hanya a karkarar mu ba, amma dai bari mu ba da misali tunda muna cikin birni a yanzu. Idan ka ɗauki misali wutan da yake ba da hanya, yake ba da hannu akan hanya, misali traffic line kenan a turance, za mu ga cewar wasu an fasan cewar wannan launin wutan shine idan ya nuna maka shine an baka tafi. Wannan launin ka zauna cikin shirinka, wannan launin ka tsaya chat. Mun san cewar duk inda kaga aka saka waɗannan wurare, waɗannan fitilu na ba da hannu akan hanya, cewar za ka samu mahaɗa ne. An tsaida ku ne na ɓangaren nan saboda wa'yancan 'yan ɓangaren su zo su wuce. In aka tsaida can, wa'yannan su zo su wuce. Amma yanzu fa akwai wanda ba ruwansu da bin wannan dokan, kuma hankalinsu a kwance, ba ruwansu. To su waɗanda suka sa a ƙasar nan ne ake sa doka, inda ake sa dokan ana ake karya dokan. Yanzu a ce shikenan mun saka doka daga yau an daina yin ƙarya. A wajen sai ka samu wani ya fetta su, ya fi guda 10 ko 100 sai ya fetta su. Saboda me? Saboda a inda ake sa dokan a nan ake karya ta. Wanda a yanzu zaka ce ka'in da na'in suke bin dokar ƙasa, wallahi ba su wuce jami'an tsaro ba, sai kuma ɗaiɗaiku a cikin farar hula. Ko ƙa'idan aiki, muna bin ƙa'idan aiki ne? Yaushe kake zuwa ma'aikata? Ƙarfe nawa kake zuwa?
Nawa aka haɗa baki da kai? Nawa kai almundahana? Nawa kai ka haɗa ziruna kan ziruna, ka cuci, ka ɗauka wannan abun da ka ɗauka ɗin nan wai ya ƙare kenan? Bai ƙare ba, kai ma ka sani bai ƙare ba. Yanzu kana nufin cewar dukiyar ƙasar nan da tana ƙarewa, wallahi azim da zuwa yanzu ƙasar nan da ba san ina ta dosa ba. Domin ni tun kan na kai na mallaki wayo na ake satan dukiyar ƙasar nan, kuma gashi na har yanzu ana satanta. Baka taba jin cewar ƙasar nan yau ta tsaya chat, an yi wata ɗaya kaf ƙasar nan an gagara biyan albashi ba, baka taba ji ba. Kuma ba ma fata. Amma fa a yanda ake tafiyan nan, a yanda ake tafiya ɗin nan, akwai abubuwan da ake ƙara hangowa. Masana falsafan ilimin rayuwa da kuma masana ilimin halayen ɗan adam da masana yanayi da masana zamantakewa za su iya gaskata abin da ake faɗa yanzu. To me yasa abu guda ɗaya kawai an gagara magance shi? Yau a kafa doka a ce abun nan doka ne. Ya za a yi mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi? Ina dokar baccin? Me yasa za ku ɗibi dukiyar al'umma? Kun yi karatu kyauta, an ba ku ilimi kyauta, kun samu rayuwa mai albarka. Me yasa ku kuma a yanzu kuka gagara sauke nauyin da aka wani ɗinku? Wannan abun cin amanar su Ahmadu Tafawa Balewa ne, cin amanar su Ahmadu Bello, Don Abubakar Tafawa Balewa, su Nnamdi Azikiwe, duk kun ci amanar su. Domin mu dai ba mu ga makama kan gidaje da makama kan motoci, ba mu ga 'ya'yansu suna fantakawa suna watayawa ba, mu gansa a ƙasar nan ba, ba mu gansu ba. Kwanakin baya ma mun san irin abubuwan da bincike ya nuna. Ku da kuke waɗannan garuruwa da kuke garuruwansu, ku gaya mana ina a cikin mutanen da suka riga suka koma irin su menene, sa Hassan Usman Katsina, irin ga su nan dai da yawa. Babu lokaci da za mu yi ambato su ɗaya bayan ɗaya. Ku je ku duba irin rayuwar iyalansu da suke a yanzu. Amma yanzu akwai gwamna da yake sauka yake zama wa talaka? Gwamnonin kam idan suka yi ritaya daga gwamna ba koma suke su koma majalisa su je su yi zaman su ba? Daga tsohon gwamna ya zama sanata. Ba idan suka gama gwamna kam daga jihohinku ba Abuja suke zuwa su zo su tare ba? Ka taba ganin gwamna ya gama shekara 8 ɗinsa ya koma jihar ya zauna ya ci gaba da mu'amala da rayuwa da 'yan uwansa? Ka gaya mini wani gwamna ne bayan ya gama gwamnansa ya koma jihar sai je ya zauna. Sai ka bincika tarihi ka ga abu, ka ga irin mulki da aka yi, tsarkakakken mulki. To don haka a samu jajirtattun mutane su tabbatar da doka, ko da dokan nan bata zama ta tarayya ba, ka ɗabbaka wani doka a jihar ka. A mun ga gwamnan jihar Gombe lokacin da ya ta rushe gidajen masha'a a cikin jihar Gombe. Ba tarbiya ba ne? Ba dokar jihar ba ce? Dokar jihar ce. Ka isa ka ce masa bai yi daidai ba? Sai dai kai da masha'a ne, kai ma an taɓa ku, shikenan sai ka ce bai yi ba, wannan kuma ra'ayinka ce. Amma sai a duba mafi rinjaye. To ashe ko kaga ya kamata a ce Najeriya a yanda halin da muke ciki a ce mun wuce yanzu, mun wuce wannan. Ba wai batun maganan ruwan sha ko kiwon lafiya ake batun magana ba, wannan matsalar muke ba, ba batun maganan tituna muke ba. Shekara 64 tun ana rarrafe, tun ana cikin ciki, tun ba ya auren ba aka yi auren, aka samu ciki, aka zo aka haifa, aka yi reno, aka shayar, aka zo aka yi rarrafe, aka fara koyon tafiya, izu yanzu shekara 64 da samun yancin kai, a ce har yanzu waɗannan abubuwan idan muka leƙa bayan mu muna ganin su. Ba mu da wadataccen ruwan sha, ba mu da ingantaccen ilimi, ba mu da cikakken tsaro a ƙasar nan. To da dai makamantansu. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo za mu dasa shirin siyasar mu da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A dakace mu.
Daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko, kun ji irin tsokaci da muka yi dangane da abin shafi wato a samun yancin kan Najeriya da irin gwagwarmayar da aka yi, aka biyo aka zo yanzu. Zuwa yanzu dai ma iya cewa Najeriya yanzu dattijuwar ƙasa ce, to don haka yara yara sai su ringa binta a hankali. A tuni mun karɓi bakoncin Dr. Talba Hamza, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma masani akan harkokin tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dakta, barka da shigowa.
Barkanmu dai, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, ina taya mu murnar wato zagayowar ranar da aka ba da yancin kan Najeriya, inda yau Najeriya ta cika shekaru 64 samun yancin kai. Barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai duka.
A gurguje za mu tafi jawabin shugaban kasa da ya a yau, wanda muka san cewar dama kowane shekara shugaban kasa yakan fitar da jawabi dangane da ƙasa da ake ciki da irin cewa da aka samu. Amma zuwa yanzu babban abin da aka mai da hankali, abu na farko a cikin jawabin nasa da ya fara taɓowa, shine batun maganar tsadar rayuwa. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce yana sane da halin da ƙasar nan take ciki. Dr. Talba, a daidai wannan gaba, kafin mu je taron ƙasa na matasa da ya yi magana a ciki, ko kuma ma iya haɗa su guda biyu, tsadar rayuwa da kuma taron matasa da ya maganan za a yi, wanda zai kai kusan kwana 30 za a yi ne don matasa da kuma jikoki masu tasowa, me za ka yi cewa?
To, kamar kusan kullum muka fito muna magana cewa au ya san ukubar dama ya sani kenan da gangan i.
To
kalmar cewa kalmar cewa ya san Yana sane.
yana sane.
Kai kenan oke bukatarsa na izo ya azabtar ko ya sa azaba duk ɗan Najeriya, babu wanda ba ya shan wahala.
To.
Ba wani ɗan Najeriya da zai ce maka shi yana jin daɗi. Kama ta maganan mulki, kama ta maganan jin daɗi, kama ta maganar harkar tsaro, kama ta maganar kasuwanci da duk abin da kake tunani.
Na'am.
Dan dalili, idan kai kana jin daɗi, za ka samu a cikin ɓangaren 'yan uwanka ta uwa ko ta uba, za ka tadda akwai mutum sama da 100 ko 1000.
Ko abokai da yan uwa da abokan arziki.
ko abokai Wanda galibi za ka tadda cewa za ka waye gari mutum sai ka ga miss call wajen 100 ko 200, duk kiran da ka gani kira ne na buƙata. So amma ba mu san me yake nufi da cewa yana sane ba da wannan kuncin rayuwa, don ba taɓa yin shugaban ƙasa da za ka jefa al'ummar ka cikin bala'i kuma ka ce kana sane ba. Iya wannan kalmar ya kamata masu masa rubutu, amma ko da ke addu'a ce ta talakawa da kuma mutanen da ake mulka, kalmar cewa ina sane da wahalar da kuke sha, kuma ka gagara fitarwa ko kuma ka gagara yin wani abu da za ka nuna yunkuri ko rashin jin daɗinka na abin da halin da al'ummarka suke ciki, to kaga wani abu ne da ya zama sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma dakta, ba ka ganin cewar watakila ya ce yana sane ɗin nan, watakila akwai wasu shirye-shirye a ƙasa wanda ake ganin cewa za a yi wa 'yan ƙasa domin fitar da su cikin wannan ƙangi da suke ciki?
Kalmar ina sane kalma ce da idan kana jin daɗi sun ce ina sanar da jin daɗinka, ma'ana kenan na ba da gudunmawa wajen jin daɗinka. Idan kana kishe jin daɗi, haka kazalika, kalmar haka take a Hausa.
Na'am.
Eh, ai ina sanar da duk abin da kuke ciki, ma'ana in har daɗi ko kishiyarsa.
Ma'ana dai kamar magidanci ne gaya wa iyalansa cewar a su gaya masa cewar ba su da abu kaza, sai ya ce musu ai ina sane.
Eh, ina sane, to kaga shi ne bai kawo ai.
Na'am.
Ka fuskanta ai.
Eh.
Wancan za ta koma makaranta, wani zai koma, ai ina sane. To sai a zo ya koma makarantar shi babu abubuwan, to kaga laifin wa?
babu waɗannan abubuwan da
Laifin shi mai gida.
Laifin shi, Na'am.
To haka kazalika babu wani abin da zaka ce sama da laifin shugaban kasa a shekarar nan, a shekara ɗaya da yi wajen kwana, ko kuma in ce a shekara ɗaya da wasu abubuwa da aka wuce, ko kuma samun yancin Najeriya a wannan farko na mulkin sa da za mu yi magana kenan yanzu, a ce shekara 64 magana da samun yancin kai, kullum ce maka ake jiya tafi yau, a kusan kullum haka ake.
Samun 'yancin kai. Na'am. A dakta, bari mu kalli, mu waiwaya baya mu kalli Najeriya shekara 64 da suka wuce da samun yancin kai da irin gwagwarmayar da aka yi. Shin zuwa yanzu idan waɗannan mutane irin su Abubakar Tafawa Balewa, irin su Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto za su dawo su ga Najeriya a wannan yinin da take ɗin nan, kana ganin anya za su yadda ma su iya su kwakwalwansu iya ba su cewar wannan anya ma ƙasar da ta suka bari ne yanzu?
Ba za su yadda ba, don galibi da za su dawo ko a ba su dama ko kuma su ga Najeriya a yacce take a yanzu, akwai abin da muke kira acid. Kowa shan acid zai yi ya mutu.
Dan baƙin To ai sosai kuwa.
Za su haɗi zuciya.
Yanzu misali ka ɗauki jami'ar Ahmadu Bello University. Mutane masana da dama suka ce lokacin da aka zo ake ɗiban filin, irin karatan nan aka dinga samu. Lokacin akwai ministocinsa, shi lokacin akwai ministocinsa irin su Turakin Zazzau marigayi Aminu Tijjani. Irin karatan nan ake ɗaukan mutane sai su dinga jifa. Da buƙatar su cewa ya so a ce ABU Zaria ta haɗe da Funtuwa. Misali, a wannan lokacin in aka magana sai ce a'a, akwai 'ya'yanmu masu towa, akwai 'ya'yanmu, akwai 'ya'yanmu. Yanzu idan ka ɗauki jami'ar ABU Zaria, sai ka je ka duba ga duk gini ne da aka yi tun lokacin Sardauna. Ka fuskanta ai. Kuma jami'an nan ta yaye ɗalibai wanda sun mora, wanda kuma sun zo sun zama wasu abubuwa a Najeriya mu a yau. Amma ba su yi waiwaye ba, ba su da wata buƙata na cewa a'a, bari mu je mu ƙara haɓasa ko kuma mu ƙara inganta abin da shi marigayi Sardauna yi. Idan kana magana irin su Tafawa Balewa, Tafawa Balewa an kai lokaci da aka zo ana neman sa, aka ce a prime minister yana gona. Turawa suka ce to ya za a ce prime minister ya je gona? Suka je suka iske shi tare da 'ya'yansa da waye. Ya ce shi nan ai idan ya bar Lagos ya tau ya zo hutu, to gona yake zuwa da 'ya'yansa. Prime minister nake ma wannan magana. To ka zo ka ɗauka yanzu ka duba ka ga shin ɗaurawa suka yi ko a'a, abin da su wa'ancan magabatar da suka yi gwagwarmaya su daɗi suka samar wa kansu ko 'ya'yansu, ko a'a, al'umma suka kalla na cewa masu towa duk shi suka dinga gani suka dinga yi. In har magana ce ta ai yanzu irin 'yan siyasa mu na yanzu wanda babu a kunya, ka ga mutum ya ɗauko ɗansa ya dasa, ya ɗauko waye ɗansa ya ƙara, ya ɗauko ƙanin matarsa ya ba da kaza, ya ɗauko waye, ai akwai kunya. To yanzu ba masu da kunyar, ka fuskanta ai. So maganan zance na maganan ci gaba, ci baya muke yi.
Ci baya kaman yaya?
Ci baya ta ɓangaren harkar tsaro, ci baya ta ɓangaren harkar kasuwanci, ci baya ta ɓangaren harkar lafiya, ci baya ta ɓangaren harkar tattalin arzikin ƙasa, da kuma uwa uba harkar ilimi. Duk ba inda za ka ce min an ci gaba.
Yanzu a shekaru 64 nan kana ganin cewar an samu koma baya duk waɗannan abubuwan da ka
Ba wanda ba a samu koma baya ba. Akwai hukumar ƙididdiga na duk waɗannan abubuwa da muka lissafo. Kowanne idan ka za su baka bayanan sirri, duk za su ga maka irin abubuwa da ake samu. Kuma kada ka manta, a koda yaushe akwai abin da muke kira GDP per capita, ma'ana irin tattalin irin abubuwa da ake tara kusan kullum ƙaru aiki. Amma sai zama na cewa aiki da ya kamata ko kuma yunkuri ko kuma canjin salo na mulki da ya kamata a ce ɗan Najeriya ya samu, bai samu ba. Babu wani abin da talaka zai ce maka yau ya mora. Ba wani abin da talaka zai ce maka yau ya wai yau ya more shi. Kai, ba ma talaka ba, hatta ma'aikatan gwamnati wanda salarinsu bai wuce 300,000 zuwa 500 ba.
Na amma honorable, ana ganin ana dakta, ana ganin cewa waɗannan ababe ai kusan laifi ne na talakawa, saboda yanzu dan siyasa ne za ku zaɓe shi, bashi da ko naira, bashi da gida, watakila gidan haya yake, amma a ƙasa da shekara 2 sai a ga ya mallaki gidaje, ya mallaki mota, to su ma da jiragen sama suke fita suna shakatawansu. Ba a ganin laifin na 'yan ƙasa ne?
A'a, to ai dole ce. Ai dole ce. Ai ba ma sa waiwayar su, ka gane abin. Ai yunwa bata san wai kaza da kaza ba. Rashin waiwayarsu da ake sai ba wannan shekaru hudun, sai aka samu musu da wani tunani na cewa to iya wannan iya shekaru hudun kaɗai za ku iya ganin mu. Shine sai talaka ya ɗauki ya azumin a haka. To sai zama cewa duk sai lokacin zaɓe talaka yake tunani maybe ya yi kwalli da ɗan takara. Shi ko na ɗan takara idan ya zo, dama duk abin da zai bai taka kara ya karya ba, ya ɗaura talaka kamar abin da aka ce an ɗaura ka a kansa.
Ka ɗauro kuma a
An ɗaura ka a kai. To talaka kawai an ɗaura shi a kai, duk abin da zai je izo abu ne da za a baka wanda bai taka kara ya karya ba. Haka aka ɗaura talaka, kuma akan haka ake tafiya. Ƙasashen da suka ci gaba ba a siyasa da maganar kuɗi, siyasa ake ta abin da me kake da shi, me nake da shi. Yanzu misali ka ɗauki ƙasar Amurka as a case of study, kaga yadda an yi farkon debate da da Harris
Donald Trump Na'am.
da shi Trump.
Trump.
Kowa ƙoƙari yake yi ya convincing, ya sa America su gane cewa ni fa ga abin da zan muku. Su dama buƙatar su kai convincing ɗinsu, me da me kake da su, wani policy shin ya tafi da daidai da abin da su Amerikawa suke so. Ba magana ce ta kuɗi ba ko kuma magana ta asali. In ana magana kuɗi ko asali, da Barack Obama bai zama shugaban ƙasar America ba. So duk ire-iren abubuwan da ya kamata mu ɗauka, ina za ka kai kuɗi? Ka ɗebi kuɗi, 'ya'yanka sun je suna kwashewa. Ka yi satan kuma ka cuci mutane, ka cuci talakan, ka je kuma 'ya'yanka su zama maka annoba.
Kai ma su cuce.
Kai ma su cuce ka, har ma kuma su nema ranka. To me amfanin sa?
Na'am.
To duk abubuwa ne da ya kamata ka gane, ka haƙura da shi. Ka ji mutum ya ɗebi kuɗi wanda kanka ma bai zai ɗauka ba. Shi yasa na ce ma kwanaki a hirar da muka yi baya, na ce ya kamata duk mutumin da yake Najeriya, ma daman ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan siyasa, a ji a dinga duba ƙwaƙwalwarsa.
Lokaci zuwa lokaci.
Eh mana. Yanzu misali, yanzu kamar gwamnan Taraba, jiya nake gani EFCC sun ɗauko shi. Mutumin da kayi minista lokacin minister of power, kayi perm sec, ka zo kayi gwamna shekara 8, to me za ka yi da kuɗi? Kuma a shekarunsa na yanzu ya kai lokacin da bai zai tantance maka tsakanin siga da gishiri ba. To ina za ka yi kuɗi? Me za ka yi da su?
Na'am.
To kaga akwai kamar cuta da take damun mutanenmu, wanda kuma wannan duk inda ka je ka dawo, 'ya'yanka ko matarka su za su zama maka illa ko ma su kashe ka.
Na amma idan muka kwatanta da Najeriya da wasu ƙasashe da suke tasowa, musamman a nan lokaci, mu ɗauki misali da irin su Brazil da irin su wasu ƙasashe da suka taso da su ƙasar India ɗin karan kansu, idan ka kwatanta da Najeriya.
Duk lokaci guda, kamar inda mun riga inda samun 'yancin kai.
Lokaci guda.
To yanzu idan ka zo ka duba misali ɓangaren harkar fasaha da ci gaba da technology da kasuwanci, ba za ka haɗa India da Najeriya ba.
Ko ƙere-ƙere.
Wanda an yi lokaci da Nigerian Air ake kai mutane India suke ara. Mun riga su mallakan jirgi a matsayin abin da muke kira Nigerian Air. Ƙasashen nan da dama, hatta a lokacin mun fi Saudiya yawan jirage.
Kwarai da gaske.
To sai ka zo ka duba me isa, me ike faruwa. Na farko, idan mahukunta ba su tashi ba sun yi anzari sun gyara, to Allah ya kiyaye, za a iya samun revolution. Revolution na cewa talaka ka kai shi ƙarshe, ba kuma abin da zai iya yi face ya ba da ransa ya mutu kawai.
A fito gaba da gaba.
To fito na fito ne, wanda kuma yanzu misali ka ɗauka yau ake mulkin, ake murnan cikan shekara 64, amma a ina aka yi?
Kashi 64. A gidan gwamnati.
An taɓa yi?
Ba a taɓa ba.
To kaga wannan abu ne da ya kamata ka gane cewa akwai matsala. A yayin da ake mulki, ake murnar Najeriya ta cika shekara 64, a yayin 'yan Najeriya suke nuna rashin jin daɗi.
Suke fita zanga-zanga.
Suke fitowa zanga-zanga Na tsadar rayuwa, tare da nuna cewa su ba sa son wannan 'yancin.
na tsadar rayuwa.
Ai babu wani 'yanci ai in har mutum zai fito ya zama cewa yunwa, talauci an kagawa maka. Kuma wannan duk abubuwa ne da muke kira artificial poverty, kirkiro su akai don wasu bukatun. Ba talauci ba ne wanda zaka ce wai Allah ya kawo. Najeriya muna ɗaya daga cikin a ƙasashe na duniya wanda Allah ya albarkace mu da abubuwa da dama. Ka fuskanta a yi wanda ba inda zaka kwatanta ƙasar Najeriya da ragowar ƙasashe. Na yi, I could remember vividly, ina tare da wani mutanen mu 'yan China, mun je wata seminar, suka ce su buƙatar su da za a ce za a ba da shawara, su suna iya dawowa Najeriya, wai Najeriya ta koma China, su su dawo nan don irin albarkatun ƙasa da Allah ya wadatar da mutane. To amma menene? Ba mu da abin da muke kira shugabanci. Wannan rashin shugabanci shi ya sanya ga baki da duk mutumin da ya zo, ka fuskanta a yi, sai ya ga cewa kawai bari ya zo ya, to kafin ka zo ka saya saya kai.
Subhana.
Cewa kai bari ka fara mai da uwar kuɗin ka tukunna, wai sai uwar kuɗin ka ka mai da ita uwar kuɗin, sannan ka fara tunanin riba. Ya kamata mutane su canza tunani, matasa su tashi su shiga cikin hidimar siyasa kai tsaye, ba don neman kuɗi ba ko don neman suna, illa sai dai don su nemi su kawo canji.
Na'am.
To, baya ga waɗannan, a cikin jawabi na shi shugaban ƙasa ya taɓa batun maganar tsaro, inda ya nuna ya bugi ƙirji ya kuma ya bi kansa, musamman ita gwamnatin, cewa sun kashe ma 'yan Boko Haram kusan mutum 300. Wannan kuma nasara ce a wannan gwamnati a cikin ƙasa da shekara ɗaya.
In tambaye ka, a gabar da Najeriya take ciki, ba magana ba ce ta wai tsaro ko magana ce ta yunwa, kuma yunwa ta ci uwar tsaron.
Lallai dai kam.
Ka fuskanta a yi. To me za ka tsare?
To fa.
To kai baka samu wadatar ka ci abincin ba.
Kawo ku komi na iya faruwa.
To wani tsaron kai za a baka?
Babu fa.
Ai babu wani tsaro tun da mutane ka hana su access to abinci. Ai babu wani security sama da abinci. Ka fuskanta ai? Babu wani abin da ya kai ka wadatar da abinci kowane magidanci a Najeriya, kowane mutum ma daman ɗan Najeriya ne ya zauna cewa ya girma gidansa, abinci da za a ci. Wannan shine tabbatar da tsaro. Amma tsaron da ka je ka kashe wasu 'yan iska, wanda su ma na ɗaya daga cikin dalilin abin da ya sa suka shiga cikin harkar kenan.
Talauci ne.
Talauci ne ya kagaba, don ba mutumin da za a ce da yan uwanka da ahalinka ka tafi ka je ka ɗauki bindiga don me?
Babu.
Yanzu misali, a cikin 'yan membobi ko kuma ko sanatoci ko gwamnoni ko me yasa duk cikin su babu wanda zai shiga ya ce zai tafi daji ya ce, ko kuma ɗansa ko ɗan uwansa ya shiga daji ya ce zai riƙe bindiga?
Saboda suna cikin rufin asiri.
Wannan ita ce magana. Da za a dawo back to drawing board, a zo a yi adalci. Wannan kalmar adalci in aka ce za a yi, kowa zai ji daɗi.
Na'am. Mu waiwaya baya mu kalli kafin zuwa 1914, kafin na aka haɗe yankunan ƙasar nan da kudancin ƙasar.
Amalgamations kenan.
Na'am, eh, tsakanin Najeriya da kudancin ƙasar nan da arewacin ƙasar nan. Shin baya ga idan ka kalli yancin da aka samu, ya kake ganin alfanun wannan haɗuwa da aka yi?
Alfanun, idan ka duba after 1914, kamar yacce ka faɗa, kawai karkari abin da aka samu ta fuska kasuwanci zan ma magana misali, da kuma yanayin fuskan mu'amala da aka dinga yi tsakani, ka fuskanta a yi, da kuma yanayin kiyayya, tunda akwai har yanzu ba za ka iya zuwa matsayinka na ɗan arewa ka tafi cikin kudu maso gabas ka ce za ka je ka zauna kai mu'amala yadda ya kamata ba, ba za su baka ba.
Gabas. Sai dai a kaskance.
Sai dai a gaskance, tunda an yi wani ɗan takarar shugaban ƙasa ma a wannan ƙasar da ya ce a lokacin yana gwamna a jiharsa, da ya ce duk ɗan arewa zai dinga biyan haraji ko kuma za a dinga sa maka wani abu da za ka dinga riƙewa in har ɗan kai da za a ce maka. Ina son ka gane haka. So idan mutanen nan ba su tashi ba, daɗin magana nan da muke, mutane da dama suna ganin mu masana kuma mahukunta da suka ga shekarun jiya, suka ga jiya, kuma suna ganin yau, ya kamata su tashi. Ba in tashin hankali da za ka samu sama da a ce maka yau mutane biyu zuwa uku haka sun shiga cikin harkar siyasa. A ce maka malami, me ake cewa, a ce mutum ya shiga abu tsomo-tsomo ake cewa ko menene?
Dumu-dumu.
Dumu-dumu malamai sun shigo cikin harkar siyasa. To ba haɗari sama da wannan abin.
Kana nufin malaman jami'o'i ko kuma malaman addini?
Wace irin wani Ana ma magana malaman addini.
Suka shiga siyasa ta ina? Mun taba ba mu taba ganin wani babban malami ya fito ya yi takara a ƙasar.
A'a, ba kalmar magana shiga wai takara ko na ba.
Siyasa, na'am, su dinga tsoma bakin su.
Ba ma tsoma baki ba, ba ma shiga siyasa ba, sun zama 'yan banga ko 'yan barandan siyasa.
To a dakta, masu kallo za su so su ji kai fashin baki a daidai.
A'a, fashin baƙi
In ka ce 'yan baranda, 'yan bangan siyasa, malami da bangan siyasa ko barandan siyasa?
A'a, to ai abu ne da ya fito fili muka gani. Ka fuskanta ai?
Na'am.
Kafin a kawo wannan ita wannan gwamnatin, bacin kawo ta, mun ga ire-iren taka rawar da mutane suka dinga yi. Mu koma baya, lokacin da aka dinga maganar zanga-zanga, babu wani malami da bai fito ba ya magana cewa kar a yi zanga-zangan nan, zanga-zangan nan kaza, zanga-zangan nan kaza.
Na'am.
Kuma muna da masaniya cewa akwai maluma da dama wanda kusan an ba su miliyan 16,500,000, a wani lokacin aka can ba su miliyan 20 20. Maluman ne suka dinga fitowa suka dinga to kuwa mutane magana kar su fito zanga-zanga. To ina zuwa kafin ka ci gaba. Maluma suka dinga fitowa suka dinga hani, kada a yi, kada a yi, kada a yi.
Abin da nake nuna maka haka yanzu, misali kamar wannan controversial abin nan da ake magana na mining. Wasu ba su gane ma me ake nufi da kalmar mining ba. Na ga Pantami ya fito yake fashin baki, ya kamata mutane malama su gane me ake yi me ake nufi da abu kafin ka san haramcinsa ko kuma ka san halaccinsa. Akwai abubuwa da dama wanda a lokacin Annabi babu su, yanzu zamani ya kawo su. To kawai ijma'i ake dubawa na malamai a ga haramci ko a ga halaccinsa. Da mu dan koma kan maganar malama da muke yi, shigowar su ciki, daga mutum ana ɗaukan shi sai ya zo cikin gwamnati ko kuma a ce kaza, yana kuma ana kallon shi da daraja da kima, al'umma suna kallon shi da daraja da kima, shi ma ya fito ya nuna ɓangare kaza yake, kaza yake, kaza. To ma daman ba su cire ido ba ko kuma ba su zama iyaye ba, sun zama sun abin da muke kira neutral ground. To akwai matsala. Sai magana ta biyu, sarakuna.
Su ma?
Sarakuna su ma sun shigo ciki. Shi ya sanya kake ganin cewa kaskanci da kuma sarauta ba ta da nagarta, ba ta da daraja. Da idan aka ce maka ga sarki nan yana towa, burin ka ka tsaya ka ga, bari ka ga sarki. Dan an yi lokaci da dama a Kano za mu to sai sarki ya zo ya wuce. Kai, ba ma sarki ba, sai ma irin su Aminu Ado, lokacin za mu ce sai mun ga Aminu Ado ya zo ya wuce. Me isa? An tambaye sarkin Kano marigayi Ado Bayero, galibi idan aka zo zai yi zaɓe, sai su masu ma'ana kamar Malaman zaɓen sai suke gane cewa kullum ballot paper ɗin, takardar mai martaba, in ballot yake yi, ko ya dangwale ta duka ko kuma ya barta a haka.
Malaman zaɓen.
An fi sama da shekara da shekaru ana haka.
Kuma yana zuwa.
Kuma yana zuwa ya je dangwala ya sa. Sai suka ce, "Ranka daɗe, mun ga so tari idan ka zo dangwale, ko ka dangwale duka ko ka bari haka." Sai a yi murmushi. Allah kyautata mai makwanci.
Amin.
Ya ce da mutum da aljani da dabbobi ma daman a Kano suke, sannan ƙarƙashin kulawarsa ne. Kaga shugabanci, kaga wisdom. Na fatan ka fuskanta.
Na'am.
To ɗauki martabar ire-irensu na wannan lokaci, sai ka ga na sha zuwa so tari a ɗauko mutum a ce yi magana, ba za ka iya ba, don kwarjinin da sarki zai iya maka ba za ka iya ma magana ba. Sai dai ka ji mutum yana harɗewa, ba don ko ba illa irin wannan kwarjini da sarki ike da shi da daraja. Amma yanzu an zo an samu sarki yana cewa wanda mutane suka zaɓa ya faɗi, ka fita kana shigowa cikin harkar siyasa, don me ba za a lalata harkar masarauta ba? To duk ire-iren matsaloli ne da suke tattare da buƙata da son zuciya. Malami sai ya tsaya a matsayinsa na malami.
Ya fita daga sabgar siyasa.
Ya fita sabgar siyasa kwata-kwata, ba matasa ba ce ba.
To amma ai suna kafa hujja da cewar su ma ya kamata a ringa dama da su saboda gudunmawa da za su bayar.
To ya za su yi da wancan ayar da aka ce tilka hududullah?
To fa.
Wa man yata'adda hududullah fa ulaika humul zalimun. Can ƙarshe ce fa ulaika humul kafirun. Da kuma su ƙara yin amfani da wannan ayar, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Can to ya za su yi da ita? To idan suka ce su ma 'yan Najeriya ne, to sai su gane cewa to magana ce fa ta constitution.
Ba batun maganan Qur'ani ake.
Ba Qur'ani ba hadisi, magana ce ɗan tsakwarar sakin layi.
Shikenan, in ka yarda zaka
In ka yarda zaka shigo ciki, to fa ni'ima. Amma kar ka shigo mana ciki kuma kana cewa ana a'a akwai lokaci Ibn Taymiyya kaza, ba kai saba wallahi.
To sai da ji ana ci ana fassara.
Sai dai a dinga kira sunan Karl Marx, don su ne ai a ciki su suka kawo. To ya kamata mutane su zani, ka zauna ka yi nazari. Akwai malama da dama wanda za ka ji magana ma ba sa yi. To ya kamata mutane su gane haka. To in har malama da sarakuna ba su fita cikin hidimar siyasa ba, dole talaka shi ake ƙara dannewa kuma shi ke ƙara shiga cikin wani yanayi.
Na'am. A honorable, daga cikin a tattauna a cikin jawabin shi shugaban ƙasa ya yi batun maganan wasu kuɗaɗe da aka kai ƙasar waje aka ajiye ma ita wannan ƙasa, foreign reserve kenan. Sannan kuma akwai maganan da ake na batun to.
To ai Malam Abdul Fatah, ka fuskanta?
Na'am. Na'am.
To ka ajiye kuɗi a waje, ni da kai muna cikin yunwa kuma muna 'yan Najeriya.
To wataƙila Ai ba a san me zai faru a gaba, ba san me zai faru a gaba bane.
Mu ci gaba.
Na da kuma abin da ya magana batun maganan kirkiro da batun maganan a harkan ili na NELFUND ɗin nan, duk ya magana a matsayin ci gaba ne.
A wannan ba ci gaba ba ne. Abin da ake son ka gane, in har yau za a ce foreign reserve ba mu da ko kwandala, ma daman ɗan Najeriya, kana jina, zai samu kyakkyawar kulawa ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren mu'amala, ta ɓangaren cinikayya, ya fi ka tara wasu kuɗaɗe a foreign reserve.
Na'am.
Ka fuskanta ai?
Na fahimta.
Amma yaya za ka je ka ce don ka tara kuɗi a foreign reserve, kuma mutane ɗan Najeriya kullum nuna maka cikin suna cikin yunwa, kuma kai ka ce ma ka san halin da suke ciki, asali kai ma ka jefa su?
To.
Kaga sai a ce maka irin wannan abin ne kana kongo bakan baya.
Tufka da warwara.
Kana tufka kana warwara. Don kar a ci abinci ko kuma don in tara kuɗi ma 'ya'yana, sai in hana su abincin rana, in hana su na dare, sai in ce na safe zan dinga ba su sau ɗaya misali, wai sai in dinga tara musu kuɗi, wai in sun girma su. To na hankali yake ana.
To ina ganin, Honorable, bari mu karkare da batun maganan duk waɗannan matsaloli da ake ganin cewa suna faruwa a ƙasar nan. Kana ganin akwai abu guda ɗaya idan aka ɗauka wataƙila za a iya samun sassauci a cikin waɗannan batutuwa?
Abin da nake so in kira ga al'umma, kamar yacce na faɗa maka a baya, abubuwa ne biyu zuwa uku, kana ji?
Eh.
Na farko, malama
Sarakuna.
Da sarakuna. Kalmar cewa wai su ma suna da ra'ayi, sun zuciya ne, ba ku da ra'ayi. In kuna da ra'ayi, ko ku ajiye wannan sarauta ko kuma ka ajiye wannan malantar,
Ba na ka shigo fagen siyasa.
Sai ka shigo fagen siyasa. Amma duk inda aka ce maka malami ko sarki, ka zama uba, ka zama wakili na kowa. Ka fuskanta ai? Ka gane ai?
Na'am.
Ka ɗauki kudanci yanzu, ka ga Oba of wannan Ife. Kaga yadda ake masa, kaga sarki ne mai daraja.
Lalle suna girmama shi.
Zo ka dawo sarkin Edo, shi ma ka ga an kai ɗan takarar gwamna ya je na cewa, "Ok, kai kake yin kaza, to ba za mu zaɓe ka ba." Ka ji uba Philip Shaibu kuma bai ci ba. Ya ce, "A ok, kai kake al'umma ta kaza, kake masa kaza, to ba zan zaɓe ka ba." Ka ji sarki, ka ji uba, kuma bai ci ba. To mu don me za a zo kai da darajarka da kimarka, kana ɗan arewa, kai sai a zo a sa maka son zuciya a cikin lamuranka kuma a yaƙe ka da shi? Har yanzu ka tafi Kano, wa sarki biyu ne a Kano.
To.
Ina son ka gane, za ka ji kafin mu je gabar da zamu yi.
Ƙwarai da gaske.
Duk abubuwa da duk bai kamata ba.
Bai kamata ba, ƙwarai da gaske.
Ka gane ai?
Na'am.
A iya duk wa'annan yankunan kaɗai ake yi, ba kuma komai isa ba sai don son zuciya da ƙin gaskiya irin namu na 'yan arewa.
To a baya ga wannan, Dakta, me ya hana shi wannan biki na wannan rana na yau, me ya hana shi yin armashi duk da hutun da gwamnati ta bayar?
Ya za a abu ya armashi, Malam Abdulfatah? Nan muke ta ba magana fa, ake ce maka tsadar rayuwa yanzu ta kai ta kawo.
Wai ana ganin cewa tun da ƙasa ne za a ɗan buɗe asusu.
Ina gaya maka tsadar rayuwa ta kai ta kawo. Yanzu idan ka je Eagle Square lokacin da ma'aikata suke aiki, za ka tadda ma'aikatan gwamnati ne. In aka tashi, na ɗauki matata mana tafiya, sai ta ce wai ta ga mutane a cike da Hilux. Sai na ce, "Ai me suka yi?" Na ce, "Abu abin da suka yi, ai fasinja ne, wasu ne wanda za a ajiye su, ba mamaki ko a kai su can Marabayan ya zuwa haka." Wa'anda suke da dama kenan, sai a ɗebe su kamar awakai a jefa su a Hilux a tara.
Masu wanda suke bin sauƙin kuɗi.
Eh, wasu kuma sai ga mutum ya yi tattaki daga nan ya tafi har AYA a ƙasa, kaga baya rigar shi gumi yake yi.
A'udhu Subhanallah.
In ka tambaye shi zai ce maka a'a, Ai gare ya taka zuwa AYA, iya kuɗin abin da zai kuɗin hannunsa iya daga AYA ne zuwa inda za shi.
Hasbunallahu.
To ka zo sai ka ce kuma wani ya abu zai yi armashi? Ta yaya abu zai yi armashi? An ɗauko an ƙaƙabo ma mutum talauci da rashin jin daɗi na dole. Ai babu yadda za a yi ji daɗi ai. Babu wata walwala da jin daɗi.
To yana ganin dakta, bari mu ɗauki kira na ƙarshe, duk da ma na ga muna da minti 3 ne rage mana. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ga dai kun suka da lokacin baki, wani ce kun cinye lokacin baki ɗaya.
Gurguje da muke tare.
Sunan Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To, barka da shigowa. Yaya bikin yake a jihar Gombe?
To, ga mu nan dai mukan da muna dan gefe muna ta karatu mu, muna ta addu'o'i, shi kadai ya rage mana abin da muke jin daɗi a cikin faɗin Najeriya.
Na'am.
To lallai lallai maganan babban bako, ni kuma ni na ra'ayin kamar su ɓangaren malamai masu sha'awar siyasa, yana da kyau ni kiran da zan yi a nan ɓangaren mambari na masallacin Juma'a su tabbatar nan fa wajen wakilci ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, su tabbatar na wajen ƙalar lahu ƙalar rasulullahi ne. Idan suka sauka, wanda yake sha'awar siyasa kuma ya tafi filin ƙwallo, in aka ɗaura mambari ya hau ya kirari ya kambama kansa, ya zama wancan wajen ƙalar lahu ƙalar rasulullah, wannan kuma wajen karya karya ta duniya. Ina ganin suka ɗauka haka wannan abu ne mai kyau. Sannan kuma wanda yake da tarbiyya na addini, ko ba komai, idan Allah ya taimake shi zai san cin kuɗin jama'a haramun ne. Kamar yadda ka ɗan kawo misali da Pantami misali, kaga ai shi ministan da aka bashi, kaga da yake fil ɗinsa ne, abin da ya ilimi a kai ne. Da ba mu san me NITDA ba, amma albarkacin yana da ilimi a wajen, kaga yadda ya fito da wajen duniya ta san wannan abun. Aka zo aka bashi ɓangaren sadarwa, wanda wani bai san ma me sadarwa da tsinin da tanadi ba, amma albarkacin iliminsa ya sa ya fito da wannan abun. To yana da kyau 'yan siyasa a rinka cire siyasa. Duk wanda ake ga zai ba da gudunmuwa, ko ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba, in dai zai kawo matuƙar ci gaba a ƙasa, to yana da kyau a janyo shi a bashi wannan wajen domin ya kawo ci gaba. Sannan kuma kuɗi da shugaban ƙasa ke cewa ya tara a wancan foreign reserve, to ai tankar a ce kana jin yunwa ne ga abinci a gaban ka sai a ce kawo rigar kan ɗan fefa maka turare. To kaga ai wannan ai ba amfani zai maka ba. To muna cikin yunwa, ka je ka tara kuɗi, ne amfanin tara kuɗin? Da fata tashi lafiya, mun gode ƙwarai, lokaci ya ƙare.
To muna godiya. A honorable, 'yan Najeriya a fusace suke, ina ganin kuma mun kawo ƙarshen shirin namu. Bari in baka minti 1.
Kamar ga kira na wani.
A'a, na tsaye da shi. Na minti 1 muke da shi.
A kamar yacce na faɗa maka, abin ya wuce duk yadda kake tunani, Abdul Fata.
Na'am.
Ya wuce duk yadda kake tunani. Kamar yacce muka faɗa a baya, 'yan Najeriya suna cikin wani hali wanda ake buƙatar shigowa na gaggawa.
Na'am.
Na farko dai wannan harkar tsadar rayuwar mai, ana akwai inda zaka je ka sha mai yanzu 1,200, akwai inda zaka je ka sha mai farashin gwamnati shine ina ji 950 ko 955 ko da wani abu. To zaka zo ka tadda duk ire-iren waɗannan abubuwan suna da alaƙa da wannan duk tsadar rayuwar.
Na'am. To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka anan za mu da sa'a cikin shirin namu ne a wani hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai bakon nawa Dr. Talba Hamza wanda yake masanin tattalin arziki kuma mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Nake wani fatan mu tara da ku gobe da Allah ya kai mu. Nake wani fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.